Zama inda talaka. Yau haihuwa gobe suna. Sai an haɗa da haƙuri. Yanzu ma ga wasu nan suna zaman jira. Haka ne. To ke ma kin san me suka zo nema ai. Eh ko yana ɗaki. To barin ka miki to. Ina za ku?
Hakikanin gaskiya dama mun zo ne mu dan tattauna da ki, to sai muka kaman uzuri ya maki yawa, to shine nake ganin gara mu baki in ya so sai ki ci gaba da abin da ke gabanki.
Amma bai kamata ku tafi ba, domin ina aiwatar da abin da zai fishe ni kuka sallama da.
Eh, to shi sa nake ganin ai gara gara sai ki ci gaba da abin da ke uzurin ki, mu kuma sai mu je mu yi wani abin nan.
Tun da kun riga kun zo ai ba zai yi ba. Ku zauna da Allah mu dan ji don sauri ma yake, ku zauna. Lafiya ƙalau.
Hajiya, ni sunana Malam Tahamu, wannan sunan shi Malam Makiyu. Ni ne mahaifin Nana wanda ɗanki Nura yake zuwa wajen ta taɗi. Shi ne na ga ya kamata in zo in same ki, idan har da gaske ne to ya kamata mu san matsaya da ya kamata a ɗora.
Ɗana? Ɗana ya fi ƙarfin ya je neman ƴarka, sai dai in dai ƴarka ce take son ta ɓata min yaro. Ya fi ƙarfin ta wallahi. Gaya maka, gargaɗin da zan maka da ƴarka, ƴarka ta ɗauke tsumman rayuwarta daga kan ɗana. Ba ta bashi, domin ne masa mata. Tafta harkansa.
Ke Hajiya, ba maganar cin mutunci ko cin zarafi ne ya kawo wa, magana ce ta fahimta. Ban zo maula wajen ki ba, ban zo in ƙaƙaba ɗanki ƴata ba. Ni in son samu na ne tarbiyyar da na ba ƴata ba za ta aure ɗanki ba. Kuma kina maganar talaka, ba za ki shaida miki da talaka da mai arziki Allah ne ya yi su. Allah in ya so ganin dama sai an shaida dukiyar hannun mai arziki ba talaka. Wannan kalmomi bai kamace ki ba.
Kai malam dakata. Nan ba masallaci ba ne ko makaranta. Idan wa'azi kake ji, ka tafi masallaci ko makaranta ka je kai. Saboda haka ina umurtan ku da ku tashi ku bar min gidana. Maza maza ku fita ku bani guri. Bindin raƙumi yayi nesa da ƙasa. Ba ta bashi. Na riga ne masa mata. Kuma kada ta ƙara cewa tana son sa, na gaya miki.
To Hajiya, bara in shaida miki abu guda ɗaya. Ko ake da ya ba da ba. Kuma in kina takama da arziki ne.
Kai ka bani.
In kina takama da izza da girman kai, ba ki kai Fir'auna ba. Abinda aka fara sabar Ubangiji shi ne girman kai. Da haka dan Allah ina roƙon ki da ke da ɗanki kuma makaranta a san menene na wani.
Ai mu mun gama karatu. Me ya rage mana? Tunda Allah ya mana arziki. Duba su talakawa masu. Dama duk inda talaka yake sai ya ci kara. Matsiyata kawai sun zo kawai gida ko za su nemi su ɗaga mutane hankali. Matsiyata marasa aiki.
To kin ji abin da ya faru tsakanina da shi. Ni ina ganin irin tarbiyyar da muka ba yarinyar nan, ina guje mata irin wannan cin mutunci.
Yanzu malam kana ganin ta rabu da shi?
To ba zan toya mata hakkinta ba, amma Nana, irin tarbiyya da muka yi miki da tunaninki da hankalinki, kina ganin gafa irin abin da Muka yi da shi.
To, malam, amma
Amma me? Faɗi.
Ina ganin malam a tambaye ta in tana son shi, to saboda kar ta ga mun tauye mata haƙi, tunda ita ma tana da nata hakin a kanmu.
Ba zan toye mata hakinta. Nana, na san ko a ina za ki iya kare mu mutunci na da basirarki da tunaninki. Kin fi yadda muka da shi. Kina son shi.
Ta ce tana son shi.
To shikenan. Ki ce min da sati ɗaya na bashi ya turo magabatar shi. Idan bai turo ba, kan ƙara ganin shi. Inda kuma ganin shi zan yi aika aikata.
Ya kamata mu je mai sallah in ya dawo in ci gaba da baka labarin.
Gaskiya ne. Assalamu alaikum. Cikin gida? Ina sauraron ki.
Bayan wannan lokacin na zauna ina ta jiran Nura, ina ta jiran shi, ina ta jiran shi bai zo. Bayan kwana 3 ina zaune ina wanke-wanke, sai ya aika yaro a kira ni. Ni sauri na shirya na fita don in sanar, don in gaya mishi abin da mahaifina ya ce.
Ka na lura wallahi yau cikin nishaɗi kike wallahi.
Ya aka ka gane haka?
Ah, gashi nan sai wani annashuwa kike ke kaɗai kina ta wani raha.
To albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari tas.
To malam ya ce ka turo gidanmu.
Dan manzan Allah.
A?
Ko dai da wasa kike?
A? To yanzu har zan faɗa maka magana kai tantama akai?
Ko ɗaya ba wani tantama nake yi ba. Abin ne nake jin maganar kin gane kamar a mafarki ne ko ido na biyu.
Ba mafarki kake ba, idan ka biyu.
Allah.
Wallahi.
Insha Allah ni ko idanuwan nan ba za su yi bacci ba yau sai na sanar da magabata.
Wayyo Allah na kasa na ta sanyi.
Nana, wai me ya faru ne haka lokaci guda kin canja mu?
Rashin cika alƙawari.
Ya kamata ki riga min uzuri ko don in samu nutsuwa.
Natsuwa ta ita ce natsuwarka, ka hana zuciya ta kwanciyar hankali. Haba dan Allah dan Annabi. Yanzu baka ji yadda baba ke ta yin faɗa akan wannan maganar ba, ƙarshe na hana ni fitowa kwata-kwata wallahi.
Wallahi Hajiya ce ba ta nan. Shine dalili, amma daga zarar Hajiya ta dawo insha Allah za a turo.
To ai baka san wani abu, na kasa fahimtar da babanmu akan wannan maganar. Ya ce min to in zauna a gida har sai ran da ka turo min wanka sannan zan fara fita.
Kada ki damu, insha Allah gobe zuwa jibi in Allah da zan sanar da ita. In yanzu ko umarni ne ta bani cewar na samu wanda za su turo.
To shikenan, Allah ya sa. Ba kuma sun ƙara samun kwanciyar hankali.
Hakki sa na ji sanyi a cikin raina. Amma ki ɗan yi murmushi.
Nana.
Na'am Abba.
Na zo ina kika je. Ba magana nake miki ba.
Abba babu inda na je.
Ban hana ki tsaya da yaron nan Nura siya turo iyayen shi ba. Ban hana ki tsaya da Nura cewa sai ya turo iyayen shi ba.
Nake miki ba?
Abba ya ce wa mishi ta tafiya, amma idan ta dawo za a turo.
Shashe banza shashe wofi. To kashe na ƙarshe zan gaya miki. Wallahi idan na kuma ganin ki tare da shi ba tare da turo ba, zan mummuna saba miki. Tashi ba na go. Shafi bara da bangalo. Bangalo ta ga mushin.
Umma, yau fa Nura ya ce zai dawo ya sanar da ni yaushe manyan shi za su turo gidanmu.
Allah ya kawo shi lafiya.
Amma Umma, sai dai an bayanan tsayuwar shi.
To yanzu banda abinki, ina abban yake? Ai baya nan. Kuma dama ina son in gaya miki, duk lokacin da izo ki ja shi ku tafi bayan layi, ku je ku hira ku a can, ki gama ki dawo gida. Ai ba zai gan ku a can ba ko? To ba shi kenan ba. Wa alaikum salam.
An ce Fatima ta zo.
Ka ce tana zuwa.
Na ba kowa
Nura, akwai matsala.
Na san ni ma matsalar ce ta sa na zo ai. Can na aje mota ta a bayan layi. Kin san me ke faruwa? To Hajiya ce ta ce gaskiya ita ba ta yarda ba wani zuwa da za a yi a kallo ta sai ta gani ki ido da ido.
Shiga uku. Ka san fa fitowar nan ma yanzu sai fa da na samu kuma malam baya nan sannan na samu na fito. Ka san idan yana nan ba zai yarda ba. A ya Nura in tambaye ka, wai ya maganar turo manya gidan mu ne?
To ai shine maganar da nake gaya miki, ita ba ta yarda da wannan ba za ta turo kowa ba, so take da ganki in yau ta dawo. Kin gane ko gobe gobe za su tafi. Za ta koma.
Yau kuma ai da dai ka bari sai gobe sai mu je.
Ba ita ce ta nuna ɗin tana so ta koma. Ko mu je ko mu je mata kafin malam ya dawo.
To mu je.
A ki je ki canza, kin san fa wannan ki canza wannan saboda in kin je da shi Hajiya za ta ce baki dace.
Ko?
Mana ki canza shi kuma sa mayafi ɗin nan za ka yi. Kai a cimma, eh, a cimma, a cimma ba.
Yawa Umma, wai ina wannan ƙaramin gyalen nan nawa sabon nan wanda na siya?
Me za ki yi da gele kuma yanzu?
Wai maman shi ce ta dawo, za mu je mu gaishe ta.
A daren nan kuma?
Wai gobe da safe za ta tafiya ne, shi isa da asuba ma za ta tafiya, shi isa ya ce to wai mu je gaishe ta da daren nan.
To ina hijabin ki da kika fita da shi?
Hijabin ne Umma yayi kaca-kaca, abu duk ya zube a jiki.
Ai kin ga irin shiriri tattaki. Shi yasa nakan ce dandalin ki tattara duk hijaban ki kina wankewa akan kari, amma kin ga yanzu ai gashi nan duk sauran sun yi datti, wannan ma ya ɓaci. Yana nan gyalen duba ba mu je in duba miki bayan gado i faɗa.
Hello, Fati?
Wallahi na ci abinci a gida.
No, wannan ba abinci ba ne, abinci ne ai.
Kai yanzu kana so Hajiya zan same ta ne ina da
Hajiya wanka ma take ai. Ki ci ai ba a da abinci ta. Special. Rikicin ne duka ba. Kama kuma kamata ya kice ni in zaɓar miki ai. Eh?
To shi ke na zaɓa.
Yawwa, kin ga wannan? Ko wannan isa zaɓar miki.
Gyalan waye wannan?
Tabbas gidan mace ne wannan. Amma kuma Hajiya, wannan ba naki ba ne.
Waya ce gidan nan.
Yarinyar nan ce a gidan malam.
Me take yi?
Bacci take a kan gado.
Bari guri! Ki zo ne ki lalata min ya?
Assalamu alaikum.
Ki zo ne ki lalata min yaro? Me ya kawo ki?
Lokacin ta zo bakka sai na gaskiya ba zan iya zama ki zo ki same ni ba ma ce ko ni nake da matsala, kawai sai na fita. Sai da na dawo.
Shi ne ka zo ka lalata ka?
Na kuma dawo na dawo.
Kin baro gidanku matsiyata kika zo nan gidan? Har gida kika zo ki bata min da? Har gida kika zo.
Allah ya har yanzu ba a ganta ba.
Ubangiji Allah ya bayyana da Allah ya bayyana da.
Amin. Mun gode. Malam, cikin ɗan kwanakin nan gaba ɗaya baka cikin hayyacinka.
Malam Ladan, ba na jin daɗi na zazzaɓi nake ji.
Ta zazzaɓi ne malam ba wani.
Na kawo ki gidan tsiyanku. Na kawo ki ne a bainin jama'a, yar malam ta ki halin malam. A ce yar malam kamar ki je gidan ƙaton namiji ta. Kai lalle duniyar nan ta. To bari in gaya miki, daga yau sai yau idan na ƙara ganin ki kin zo ɗakin ɗana, abin da ne miki ke kika ja. Ka gode ma ƴar ta zo ta aiwatar da abin da ka umarce ta da ta aiwatar.
Allah ya gata malam, duk abin da ya samu shamuwa watan mu.
Ke? Tun ɗazu na ce ki fice ki bar gidan. Ban ce ki bar gidan nan dan gaban ubanki. Na rantse da Allah idan na shiga na fito na same ki baki koma ba na lahira safi ki jin daɗi.
Da Allah da Annabi Abba.
Kina san Allah da annabin kika saba umarnin da na gaya miki? To billahi lazi ki gaggauta fita kafin in shiga in fito in same idan na fara takabki wallahi na lahira safi ki jin daɗi.
Malam, wace irin magana ce kake yi haka? Fi sabilillahi. Ka ce yarinya ta bar gidan ubanta ta tafi, to gurin wa za ta je?
Can ta fito inda ta fito can za ta koma. Idan kika sake min magana da ke da ita.
Ni malam.
Kwarai kuwa. Dama auren tun ladan noma.